To jama'a, ga mu a wannan lokaci wanda za mu gabatar muku da bitan muhimman abubuwan da suka faru a makon da ya wuce, wanda Ahmad Hamisu Gwale zai karanto muku.
To bari mu fara da yadda wani mutumi a nan jihar Kano ya ɗauki matakin hawa karfen sabis sakamakon rasa inda zai saka kansa bayan da wasu kuɗaɗe da yawansu ya kai naira 500,000 suka ɓace daga asusun ajiyarsa na banki. A dai makon da muka yi bankwana da shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya buɗe makarantar kwana ta haddar Alkur'ani a nan Kano, wadda Sanata Ibrahim Shekarau ya samar a garin Gunduwawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a nan jihar Kano. Atiku Abubakar ya buɗe makarantar ne bayan da ya ziyarci Kano domin gabatar da yaƙin neman zaɓensa. Haka ma dai a makon da muka yi bankwana da shi, yayin da ya rage makonni kaɗan a soma da ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar nan, tunaka jiyo ƙungiyoyin al'umma a nan Kano sun soma nuna fargaba bayan da aka fara samun rahotannin hatsaniyar bangar siyasa a wasu sassan jihar Kano, lamarin da ya haifar da asarar dukiya baya ga raunata jama'a. A dai makon da muka yi bankwana da shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya musanta jita-jitar cewa zai ƙara aure a jihar Katsina. Hakan na cikin sanarwar da mai taimaka masa kan yada labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz ya fitar, inda ya nemi jama'a su yi watsi da raɗe-raɗin. A dai makon da muka yi bankwana da shi ne aka jiyo gwamnatin jihar ta maka gwamnatin tarayya a kotu kan batun wa'adin daina amfani da sabbin kuɗi da takaita kuɗin da za a yi hada-hadar su. Haka kuma a makon da ya gabata ne tauraron fina-finan Hausa Adam A. Zango ya raba gari da matarsa ta aure wato Safiya, inda cikin bidiyon da ya wallafa na sanar da rabuwar da matar tasa ya zarge ta da yin wasu abubuwa da baya so a shafin TikTok. Sai dai tun bayan fitar bidiyon na Adam Zango, matar tasa bata mayar da martani ba. Haka kuma a dai makon da ya gabata ne gwamnan Zamfara ya bada umarnin kama waɗanda ba sa karɓar tsaffin kuɗi na naira. A dai makon da muka yi bankwana da shi ne hukumar JAMB ta ce ta soke rajistar ɗalibai sama da 817 da za su rubuta jarabawar ta shekarar 2023 saboda saba wasu ƙa'idoji. Daga fagen wasanni kuwa, a makon da ya gabata ne ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya taka rawar gani kuma ya kafa tarihi bayan cin ƙwallo huɗu a wasan da ƙungiyarsa ta Al Nassr ta lallasa Al Wahda da ci 4-0 a gasar Saudi Pro League. Ronaldo ya ci ƙwallaye fiye da 500 jimilla a wasannin League League daban-daban da ya buga a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. To bari mu kammala bitar mahimman abubuwan da suka faru a makon da ya gabata ɗin da ƙasar Saudi Arabia, inda Sheikh Saud Shuraim ya sanar da yin murabus daga limancin masallacin Makka. Malamin ya bayyana yin murabus ɗinsa ne bisa dalilansa na ƙashin kansa bayan da ya shafe shekaru 32 yana limanci.
To a gaida Hamisu Gwale, da haka muka kawo muku ƙarshen bitar muhimman abubuwan da suka faru a makon da ya wuce. Ku ci gaba da kasancewa da Premier Radio a mita 102.7 da kuma kafafen sada zumunta kamar irin su Facebook, TikTok da YouTube da Instagram a Premier Radio NG.